Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan saƙo ne zan isar guda biyu wanda yake da alaƙa da ɗan uwanmu a wannan social media, abokinmu Aminu Abdullahi Warkal. Mun gani issue ya taso tsakaninsa da matarsa ko tsohuwar matarsa wacce ta sa niƙabi ta zo social media ta faɗi abubuwa masu taɓa zuciya wanda za su sa duk mai imani ya tausaya wa 'ya mace. To, na ga yadda 'yan uwa suka ringa cewa a bari a ji ta bakinsa, da wanda suke cewa kai ya magana, da wanda ma suka yi bidiyo suna cewa in abin da ta faɗa gaskiya ne kaza kaza, banda wanda wallahi sun kirkira ni a waya, sun tuttu wasu sun turo mini ga abu ga Warkal yayi kaza. Da yawa masu turo wannan kowa da manufarsa. Wani ya turo maka ne saboda sun san Warkal ɗan ɗariƙa ne. A Warkal ɗan ɗariƙa ne kuma yana yin zafi da maganganu masu ciwo akan malaman Izala. Sai suke ganin kamar wata ƙofa muke nema ko ya take mu ci mutuncinsa. Wanda na ji daɗi yanda Warkal bai ɗauki shawarar masu cewa kai ya magana ba, sai ya fito ya bidiyo na hankali, na nutsuwa, na ilimi, wanda zai iya zama amsa akan abin da aka faɗa. Mu ba alƙalai ba ne ba, amma mutum yana gaya ma zance, tunda kana da hankali, zancen da ya kama da gaskiya ya fita daban, ƙarya kuma ƙirƙiriya ta fita daban. Ko shakka babu wannan bidiyon da Warkal yayi ya barantar da shi daga zargi. Ko da a ce ba ka ƙaunar Warkal ko kana da wata 'yar tsama tsakaninka da shi, in dai za ka ji tsoron Allah, bayanin da Warkal yayi ya fi fitowa fili, ya fi kusa da gaskiya, ya fi kusa da adalci da kuma nuna abin da zai iya kama hankali. Ai akwai zancen da baya kama hankali. Kin ce baki da kowa a nan, baki san kowa ba daga ɗauko ki. Idan baya baki abinci, to yawon ta zubar kike yi kika riƙe kanki na tsawon lokacin da kuka zauna da ya kika samu? Ko kina tsofaffin samari da suke turo miki? Na san za ki ce babu. To idan babu, wace sana'a kike yi wacce ta riƙe ki tare da cewa shi baya miki ɗawainiya? Kamar yadda ya faɗa, anya ko da gaske ne baka yi matarka abinci, zai yiwu ku a ce kana kula da ragunanka amma ka kasa yi matarka abin da za ta ci? Zai yiwu, amma a binciki dalilin. Idan zan ce da matata ga layi kar ta tsallaka, in za ta tsallaka ko ɗan gwata ne ni, sai dai ta riƙe kanta, ba zan bata ɗawainiya ba. Wannan shine adalci. Saboda haka idan duk abin da ta faɗa gaske ne, to sai mu ce ya faru baya bata abinci, bai bata magani, bai kai ta asibiti ba. To amma a ji mai taimar, akwai abin da in ya gaya ma shi ne laifin da taimar, za ka ji to ai a hakan ma da bai haɗa mata da duka ba ya yi adalci. Kai in kai ne wata, saboda abin da ake so in aka ce maka mutum ya yi kaza, to ka kwatanta abin da kanka, ka ce to abin da aka yi mar yayi wannan abun, wataƙila ni da ni aka yi wa ma zan ɗau matakin da ya fi nashi zafi. Sai ka kai ma adalci ka wanke. To balle ma ya yi bidiyo ya nuna transaction na receipt da sunanta, ya faɗi ɗawainiya da yake wa iyayenta, ƴan uwanta. Yanzu iya bayanin da cewa mahaifiyarta ta zo ta zauna a gidansa na wata 2 ko 3, dan Allah ita kaɗai ya auro ko har mahaifiyarta ya auro? To idan ya iya riƙe mahaifiyarta, me yasa ita ba zai riƙe ta ba? Ƴan uwanta zai ɗawainiyar rai lafiyarsa, an yi kaza, an yi kaza. Iya wannan kadiyar ta faru da na ga bidiyon matar Warkal, ina rantsewa da Allah ko a WhatsApp ko a chatting mai magana da Warkal ba. Ni na fota bi ma na da mai magana da Warkal ba. Amma kawai daga magana da ta yi da abin da na kalla yayi na bayani, wato abin da ya sa bayanin Warkal wani wankakken bayani ne, bayani ne wankakke wanda ya yi kama da ya zama gaskiya. Akwai bayanin da in mutum ya yi ma za ga bai kama hankalinka ba tunda kana da hankali. Amma abubuwan da inuna duk gabar da ya zo ya turo witness, duk da na ga receipt din ya ringa maimaituwa, amma dai ina yin kaza ya tura receipt, ina yin kaza ya ringa ya tura receipt, na taɓa tura mata kaza ya tura receipt. Za ga a tsawon lokacin da suka yi aure, wani ma matar shi tana iya shekara 2 a gidansa bata mori wannan abin da aka mora a gurinsa ba. Ko abin da izo ya faɗa, ya ce daga ƙarshe da ta ɓata man rai, zazzaban matakin da ya ɗauka, Shine duk sati ne ko duk wata ne zai ba, duk sati ya bata 25,000 maimakon wancan kuɗin da yake tura masu yawa. Duk sati ya bata 25,000. Amma fa ku ji, ba ita ta refilling ɗin gas ba, ba ita ta sayo shinkafa ba, ba ita ta sayi magi ba, ba ita ta sayi taliya ba, mai fari da ja ba ita za ta saya ba. Dan Allah, idan mace zaman aure ibada ta ɗauke shi, har abada ma mijin ke ce a haka za ku tafi gidanki da bohol, ba za ki sayi ruwa a gun mai baro ba, komai ya ɗauke miki, amma duk satin duniya zai tura miki 25,000, irin dai na ɗan kayan miya da ba za a sayo a ajiye ba, na ɗan kifi da za a sa a miya. Gidan mace ɗaya, ba gidan iyayenmu mai mata huɗu da 'ya'ya 30 ba. Iya wannan, dan Allah, wannan mace za ta koka ko ta gode wa Allah a zamanin nan? Na tabbatar yanzu a matan da suka ga bidiyonta akwai waɗanda suke son su samu mijin da in suka aura duk sati zai ringa bata ma 25,000 din, har cefa nan ma, har abincin su ringa saya a ciki. Wannan ta ce magana ta adalci. Saboda haka babban abin tambaya, idan zuga yarinyar nan aka yi ta wannan abun, in kuma gaban kanta ta yi, anya an yi tunani kafin wannan abun? Dan Allah, wa zai auri wannan wacce ta zo midiya ta yi wannan abun akan mijinta? Dan Allah, in dai a gidanku kana da mafaɗi, dan Allah zaka aure ta? Shine ni abin da bani mamaki. Wannan ai damejin kanki kika yi. Wacce suka rabu da mijinta, rabuwar ta zama irin wannan, da za a ƙara aurenki? Na yadda shi ma idan abin da ta tuhume shi da shi, idan ba shi da gaskiya, damage ne wanda za a ji tsoron bashi aure, in dai ba kwaɗayi da rayin hankali ba, saboda akwai wanda duk matsalar ka in kana da kuɗi za su baka yarsu. To amma ya balantar da kansa, to ita kuma yanzu da ya za ta fita? Ba wai a ce ba ta da gaskiya, ni ban ce ba ta da gaskiya ba, amma wannan abin da ta yi, ko tana da gaskiya, dan arziki, dan albarka, mai iyaye zai iya aure ta? Ba wanda zai iya auren ki kin yi wannan rahin albarkas. Yanzu da ke da wa'annan ƴaƴan iskar da suke wannan rahin arzikin a media, duk yanzu kin ga kun zama layi ɗaya. Saboda yanzu duk wannan Allah ne ya rufe asiri. Saboda gaskiyar magana, wannan ina faɗin wannan maganar ne saboda shine adalci, shine kyautatawa. Muna da sabanin fahimta da Warkal, har ta siyasa, har ta aqida ta addini. Ga asali ma za ga abin da ya shafi magana ta addini, in ya tashi sa baki da alhamdulillah yanzu nan mun gani ya gyara. To za ga cewa ya kamata idan ba gaskiya za mu kalla ba, ko Warkal iya da gaskiya, ba za mu fito mu bashi irin wannan kariyar ba, ba za mu iya faɗin wannan maganar a kansa ba. To amma idan gaskiya za ka faɗa, duk ƙiyayyarka da mutum, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine adalci, shine gaskiya, shine adalcin da za mu yi. Wa salamu alaikum warahmatullah.